Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Ina tura muku ɗimbin gaisuwa da wannan sahiya da mun wayiya lahiya tare da farin cikin samun wannan nasara wadda ƙasar Nijar ta samu tsawon shekarun da an kai ana tolak a cikin ƙasar Nijar da ƙasar Senegal. Babu inda Nijar ta taɓa samun wannan matsayi sai wannan gami. Dalilin haka dukkan ɗan Nijar wanda ke takowa, yaro da babba, waɗanda a cikin ƙasa, muke tura sahihiyar godiya ga dukkan wasu 'yan sibirte waɗanda ke kama makokowar gargajiya da wannan kokowa wadda an kai, da wanda suka yi addu'o'i da waɗanda ba su yi addu'o'i ba, dukkansu kowane gaba ɗai shugaban ƙasa yana tura masu ɗimbin gaisuwa da godiya bisa ga kama da sun kai har Nijar ta cimma wannan matsayi. Dalilin haka Farjadan Ufana Musa ya ce a sanar da dukkan wani ɗan Nijar wanda suka kama musu ta hanyar du'a'i bisa wannan matsayi da aka cimma tun tsawon shekara 11 demil duzu da Nijar ta samu matsayi na uku a cikin kokowa ta tolaka da an kai a nan cikin birnin Yamai. To ba a taɓa koma samun wannan matsayi ba in banda yanzu. To na yanzu nan shi kuma tun fara kokowa Nijar ba a taɓa samun irin shi ba, inda aka zo da abin ga rukuni-rukuni na wannan kokowa wadda ta haɗa ƙasa guda 13. To ana son rukuni guda shidda, rukunan nan guda shidda dukkan tsawon shekarun da an kai. Akwai shekarar da Senegal duka ta kwashe gudan nan shidda duk tattahe da su, tabbar kowa da tugulla. To yanzu Nijar ta samu cikin shidda ta samu kashi huɗu, tabbar ƙasa Senegal da guda, Gambi da guda, sauran ƙasashe an ka ba su tugulla. To dalilin haka 'yan group muke tura wannan godiya zuwa ga dukkan wanda ke sauraron mu a cikin wannan lokaci. Salamu alaikum. Bayan haka nan kuma to ya kamata 'yan kokowa na ƙasanmu gaba ɗai su ɗauki darasi a cikin wannan kokowa da an kai cikin kwana 2 zuwa 3, inda kokowa in an ka kama ta ta ƙare cikin lokaci kaɗan, kuma tare da tabbacin cewa doka tana aiki matuƙa tukuri. Don haka ci gaba duk abbai samuwa a cikin abin da ake so na a tsaye da doka sai tare da 'yan ƙasa. Hakika doka ba ta isa ta tsayo ba in ba tare da sawa hannun 'yan ƙasa ba. Kun ga dai kokowa yadda take, yadda aka ba albiturori daraja, duk abin da sun ka aikata shine. To nan kokowa wadda aka yi ta Nijar, hakika albiturori ba su da inci da wani doka wadda take tana kare su bisa ga duk abin da sun kai ya zamna. Tunda dokar kokowar Nijar ita ta kai in albitar ya ba da kaye, jiri suna zuwa su tada shi. In jiri sun ka ba da kaye, communique ad hoc tana iya ta tada shi. Dalilin haka ita wannan kokowa ta Nijar abba ta zama ɗai da wannan kokowa kamar yadda aka tsara ta. Kuma kuna kallo yadda ake ba da abarta sama kamar ruwa, amma babu ɗai ɗan kokowa wanda zai buɗe baki ya ce ga da aka mai, ko kuma mambur mambur su buɗe baki. Amma nan Nijar mutum an tabbatar da bai kokowa, ko yaya ya za ku ɗakan ba da abarta sama gaba ɗai, an jiha za su taru a ita ce maka manahiki, ko a ce ba ka san wane ba ka kaza. To ga ta nan doka kowa ya gani da rana tsaka da hili tsaka, kowa ya ga yadda aka yi. Saboda haka mutum in bai girmama nashi ba, to na wani bai girmama maka shi. Dalilin haka Ubangiji Allah ya sa dukkan wanda ɗan Nijar shi saurara shi jiya kuma ya gani dai, kun gani ga tele da radiyo yadda aka yi kokowa, ga abu nan kana kallo, amma saboda doka Saboda doka za ka kallo ne kamar yadda yake. Sai ka ga 'yan kokowar Nijar in an zo an ka kama hannuwa, kowane shiga mahorta ana mirɗayya, kuma in ka je ka ba da abartasama mutane su zaburo, kowane na cewa ba hisan jihanmu manahikinmu na da 'yancin tuwo da waɗanda an rubuce ga takarda tikansu ka rasa ma wanda an ka kiranyo. To duka irin wannan abu ko shugabanci na ƙasa, wata doka duk abba ta aiki in ba da kamawar 'yan ƙasa ba, sai 'yan ƙasa sun kama sa'an nan na doka ke zama doka. Komi ƙoƙarin shugaba in yana son ya shiryar da abu, in ba 'yan ƙasa sun ka kama ba, doka ba ta isa ta tsayo ba. Saboda haka duk sadda an ka sa doka in gaskiya na, to a barta ta yi aikinta, sannan na komi ke tahiya. Komi ƙoƙarin shugaba in yana son ya daidaita abu, talakawa ba su kama mai, to har abada doka ba ta aiki. To dalilin haka dokar kokowa ta Nijar in ana yin mata kwaskwarima a gyara a yi wadda za a sanin girman doka, a san girman abin da an doka. To kun gani gashi yanzu ta hita ga hili, kuna kallo irin yadda tun kokowa ba ta ƙare ba aka ɗabga ma mutum a barta sama uku, kuma shi sahi shi sani inda yi da suwa. Ana cikin lokaci bai ƙare ba, ila dole in ba kai sai a baka abarta sama uku. Amma nan Nijar in kai yi haka, cewa aka yi mutunan muna tsaye da gangan an ka bashi abarta sama uku don bakin ciki an ka hidda shi. To kun ga gata nan dai yanzu Allah ya sa haka ta zo, kuma dole mu tako mu waɗi yadda aka yi. In ana gyarawa a gyara, in kuma ba a gyara ta, to kuma kowa ya sha ta wadda ya gane ta. Saboda haka albiturori na ƙasar Nijar masu kokowa ta takobi ta gargajiya, to kun ga yadda doka take. Munan ku sani ba mu da ƙungiya ta albitir wadda ke iya ta ɗauki komi ta kare albitir bisa ga azuƙa mai kashi. Dalilin haka muke nan mun gani wadda an ka yi ta ta tolar kenan. Kuna kallo yadda in ba ka da ja da albitir, duk abin da albitir ya basuwa, in kana da ja ka ka kai ƙara, kuma ya an ka kai ƙara an ka zo kadiba dai ha gani babu jiri, babu jiri, babu wani adak ga ta nan kawai da an tashi mutum uku na ga tahiya su dibo tele da sun zaka sai su cewa ne ya kayi, kuma babu mai cewa kala. Haka nan za a yinta. To da haka jama'a, in ana sa a ga komai ya tahi, a girmama doka, a girmama kuma dokar ƙasa. In an ka ce abin ga hori na, to a ɗauke shi hori ko da baƙi na. Shi ne ya kamata mu sa gaba. Salamu alaikum. To bayan haka nan kuma a cikin zancen da nika yi na wannan safiya, bayan kun ga dai doka irin yadda aka ba albitar daraja a cikin wannan kokowa da aka yi, ku diba dai ku gani, an ka kama kokowa na ran Juma'a, aka yi Asabar, aka yi Lahadi ta ƙare, amma wallahi abin da an ka biya albitar kuɗi zunzurutu jika 750 kowane albitar aka ba shi na ƙasa, jika 750. Amma munan daga kwana 10 jere biye da juna muna ganin arkanai har kwana 10, abin da aka ba albitar na ƙasa duka kowane jika 250, jika 250 ne. Kuma bayan buhuna na zagi da buhuna na harare ga sunan. Dalilin haka ita abu duka na duniya in ana yi ne, to ya kamata a girmama abin da ya sa a yi shi. Kuna kallo yau kwana 3 ne an ka kare ta, amma wallahi satisan sankantimil ake ba kowane albitar na ƙasa wanda suka zo.
Amma waccan da ake kwana 10 ana ganin jidali, ga su Yasin, ga su Mago-mago, wani ma da ke shike zuwa gida na ya an ka wace ke, ana ma gudu mota ke kama da wuta, tsananin tashin hankalin da an gato da shi. Amma duk an a yi a gama, jika 250 ne ake ba kowane albitir na kokowar gargajiya mai kwana 10. Dalilin haka dukkan wanda ya ji wannan bukal haka yake, in ƙarya na ne a tambayi albiturori na ƙasa, kuma akwai manyanmu waɗanda ke badawa. Dalilin haka kenan nan gaba a shirya a san matsayin abu. Kun ji a taƙaice magana ta ta ƙarshe kenan. Salamu alaikum. Bayan magana ta ta ƙarshe na dawo da wata. Dukkan wani albitar da kuka gani na ƙasa na kokowar gargajiya da ake yi, kawai gudunmuwarsu ta suke kawowa a cikin ƙasa. Amma sai ka ga wasu daƙiƙan mutane a cikin jihohi waɗanda ba su san inda an kasa gaba ba, su yi anniya ikiza albitir, su yi anniya faɗin yadda suka ga dama bisa ga albiturori. Alhali ku ba ku tai kun kai kwantarol ba ku gani shin abin ga dan menene ya sa ka yi shi. Ku diba dai ku gani, jika 250 ake ba kowane albitur. Kuma Allah na ya ruha asiri, zakkuwar farjidan Ufana Musa da zakkuwar wanga ministir gashi Adamu Sai Kudoro, shine ya darajanta kokowa har an ka ƙara waɗannan kuɗi. Amma harin kahin shi zo jika 100 ne da 50, jika 100 ne da 50. An yi ma lokacin da zakkuwa wani ministir ya ɗebe jika 50, ana ba albiturori jika 100 100. To Allah ya sa shi wanga ministir da ya zaka, wanda ke kamantar da gaskiya bisa ga aiki ne, wanda ke alamun cewa lalle ya sa aiki ne, da kuma farjidan Fana Musa zakkuwarsu, su suka ƙara mata kuɗi har ta kai haka jika 250.